Assalamu alaikum. Sunana Saratu Gidado, wadda duniya ta fi sani da suna Daso ta cikin Hausa fim. Tarihi na shine ni Bakanuwa ce kuma Musulma ce ni, sannan Bahaushiya ce ni.
Ina aka yi makaranta haka tun daga mataki na primary, secondary zuwa gaba da secondary?
To, duka a Kano na yi primary school, na yi WTC kuma Kano, sai na tafi Kaduna Polytechnic, na yi diploma a business administration. So daga nan kuma sai na tafi London na karanta course mai suna human psychology. Na yi certificate course na wata 9. Na dawo sai na aure, da na aure sai na yi teaching a primary school. To bayan haka kuma sai muka rabu da mai gidana. To da muka rabu da gidana ina teaching dai still a primary school din. Sai na sami interest in shiga Hausa film, kuma Allah ya bani luckily enough na shiga na joining film industry. Exactly.
Na'am. To za mu so mu ji me ya baki ƙwarin gwiwan tsunduma cikin wannan harka ta Hausa film industry.
Eh, to dalilin shine ka san ɗan adam yau kana da sha'awa, ba za a ce maka me yasa kai sha'awar abu kaza kai ba. Rai ne yake sa haka. Nature is nature. To kamar kana so ka ce za ka ci ɗan wake kana sha'awar shi, ko kuma ka ci alale moi moi, ko ka ce a'a jollof rice kake so ne, ta shi white rice kake so. So haka na ɗauki hidima ta duniya da sana'a da karatu da wani irin course mutum yake so ya yi, sai wanda ka ga dama. So gaskiya na yi putting interest ne akai kawai.
Na'am. To daga lokacin da kika fara wannan harka zuwa yanzu kamar shekaru nawa kenan za a iya cewa?
Eh, na yi joining Nigerian film industry in the year 2000. Yanzu I'm 23 years in the field.
To zuwa yanzu za ki iya ƙididdige adadin fina-finan da kika fito a ciki?
A'a, ba zan iya ba. 23 years tun ina rubutawa ina tuna, amma yanzu ba zan iya ba. Ai shekarun da yawa, alhamdulillah.
Za mu iya cewa kina da ubangida kenan a duniyar fina-finai?
A yanzu ko a kafin na shigo? A yanzu ba ni da ubangida, ai ni babba ce, ni ce uwar gidan kaina.
Allah sarki.
Amma a da da na shigo ina da shi. Akwai a wani ana ce mishi Ali Anisa. Shine initially ya min hanya na fara Hausa fim, ya haɗa ni da kamfanin Sarauniya Films Production Kano. Wanda suka yi fina-finan Linzami da Wuta da Nagari da Sangaya. Da daga sunan dai sun yi su
Da sauransu, na'am. Na'am. Kamar
So daraktan kamfanin shi ma ubangida na ne, kuma Allah mai rasuwa shi.
Allah sarki.
Amma Ali Anisa yana nan da ran shi, alhamdulillah.
To ina ita Ina ita kamfanin Sarauniyar take zu?
Producer ne. Tana Kano a Gwammaja, amma I don't think sun ci gaba da fim saboda daraktan Allah ya mishi rasuwa.
Yanzu a wani kamfani kike yin fim, Hajiya Daso?
A kowanne. But wancan kamfani shi bani suna Daso. Da na musu fim ɗin Linzami da Wuta, suka sake repeating sunan a wani fim kuma na gari, suka sake repeating sunan Daso, sai Daso ya bi ni a duniya.
Yanzu kina jin daɗin a kira ki da Daso?
Ƙwarai, ai Daso mai suna Maryam shine Daso. Duk wacce take da suna Maryam sunanta Daso. Kuma Daso suna ne na Fulani. Na Fulanci yana nufin mai kwalliya da ado. Zaka je Hausawa suna mata kirari Daso da adanta take tafi. Ado ma'ana kwalliya.
Haka yake.
Shine Daso da adanta take tafi. Ni suna na Saratu, sunan fim ne aka sa min Daso.
Na'am, kamar me za ki iya cewa harkar fim ya kawo miki na wani abin da ba za ki manta da shi ba haka?
Alhamdulillah, ya kawo min na samu kujerar Makka sau biyu wurin different persons. Na je aikin hajji two times wanda ba ni na biya ba, bani kujera aka, kuma sanadin fim suka san da ban san su ba wanda suka bani kujera haji. Sai sanadiyyar dai fim, ƙauna ta fim. Sannan an bani mota, shi ma ba wai mun san juna ne da wacce ta bani motar ba, mace ce ma, sai ce min alheri mota, ina nan ina jan ta har yanzu.
Allah sarki.
To da other gifts waɗanda suke ba su kai waɗannan da na faɗa ba, akwai sutura, kayan sawa, ma'ana su takalma, su jakunkuna, su gifts ɗin kuɗi ma haka a min, amma ba su kai wancan girma ba.
Allah sarki. Ɗazu kin yi batun aure lokacin da kika fara bayar da tarihinki. Yaya batun maganar aure a yanzu?
Eh, na yi wani auren.
Kina da auren kike ci gaba da films?
Ƙwarai, kamar yadda nurses suke ci da doctors da teachers akwai mata. A siyasa akwai mata. A gidan rediyon ku haka rantse min ba ya mace. Me yasa fim ne ba za a samu matar aure ba? Why? In muka ce in an yi aure ba za a yi ba, kenan ana yin wani abu mara kyau. Ai duk sana'ar duniya babu inda babu matar aure. A soja da matar aure, police da matar aure, talabijin da matar aure. Kowace sana'a generally, na maka generalizing, babu inda babu matar aure. So why should film industry za a ce wai an yi aure ba za a ci gaba da film ba? Why? Only film na Hausa shine in kai aure ba za ka yi. Akwai wani abu kenan.
To muna so muna duniya cewar mu ma sana'a ce, kamar yadda siyan siyasa, 'yan kasuwa su tafi wata ƙasa ko wani gari, matar aure ta yiwo siyayyata ta zo garin da take ta siyar, te wancan gari, te wancan ƙauye, duk matan aure te waye.
Yawa, to kamar
Nurses su yi shifting, mai morning, mai night, doctors da nurses su yi shifting duty, kuma matan auren. To haka mu ma zamani ne zo haka.
Yawa, to kamar ke baki samu kamar cin karo da matsaloli ba tsakaninki da surukannanki, ma'ana yan uwan shi mijin naki? In shi ya samu fahimta, kun samu fahimtar juna tsakaninku, kamar daga dangin mijin fa?
Kamar yadda na faɗa yanzu, ai sun gane hakan ne. Kowa yana fita yanzu, ba mata aure take zama kulle dan kin aure ki zauna a gida, ko a ce a zaba miki to ki kasuwanci ma, har wani sai ya zaba maka me za ka yi. Kana aure, kasuwancin da kafin ka gama shi ma ka cinye jarin, an cinye shi.
To yaya batun 'ya'ya da jikoki?
Alhamdulillah, duk ina da su.
'Ya'yan za su kai nawa zuwa yanzu?
A to kuma wannan ai kaga tambaya ce mai irin it's personal dai, but alhamdulillah ina da 'ya'ya da jikoki.
Allahu akbar. To cikin su kamar wata internet sha'awar za ta yi wannan harka, za ki bata?
Yi, kamar yadda ni ma nuna sha'awa, iyayena suka ƙyale, suka samun albarka. Kafin su rasu na fara fim. Suka ce Ubangiji isa tun da kina da sha'awa, isa haka da mafi alkhairi.
Allahu akbar.
Gashi kuwa na samu alheri a ciki, na taimaki mutane a cikin harkar fim, an taimaken, na taimaka.
Allah sarki.
Eh.
Zuwa yaushe Hajiya Daso za ta bar wannan masana'anta, ta jinginar da fim ɗin, ta ce ta yi ritaya?
To ran da Allah ya yi, tunda ni ban san gaba ba sai Allah. In Allah ya a cikin ta zan rasu, a haka zan mutu a ciki, kamar yadda kowa in yana aikin gwamnati ko yana kasuwanci yake mutuwa a ciki. To in kuma Allah ya yi zan canza, sai kaga na canza, kamar yadda kowa wani shi ma za ga yana wani sana'ar, Allah ya nufa ya canza.
Ana yawan ganin ki a matsayin mai faɗa sosai, wato mafaɗaciya a cikin fina-finai. Haka kike a zahiri?
A'a, ba haka nake ba, acting ne wannan ai. Ni a fili ma ban da magana, na sha gamuwa da mutane ko a kasuwa ko gashi nan dai public places mun haɗu da su, ko airport ko motor park, duk dai za a gani ba cika son yin magana ma sosai, saboda ni haka nake a fili, I'm quiet.
Allah sarki.
Amma a fim ana da magana sosai, saboda a rubuce yake a script, komai na yi a fim a rubuce yake a script.
Ana ganin kina yawan ambatan sunan Yakubu Muhammad a waɗansu lokuta a cikin fina-finai, kikan saka barkwanci da sunan Yakubu Muhammad. Menene halakar da ke tsakaninki da shi?
Da Tsigi Tsila, wato dukansu directors ne na fim, kuma kamfani daban-daban. Shi Yakubu Muhammad a Two Effects Empire yake. Kamfanin sa na film production. Su kuma wannan Tsigi Tsila, Allah ya ji kanshi, Allah mai rasuwa. A Sarauniya Films Production Gwammaja Kano yake suke duka. To wannan dalili shine su suke ban wannan role da ka faɗa yanzu na faɗa. So in duk fim ɗin da za su saka ni a ciki. Duk fim ɗin su sai na yi appearing ciki. Ba suka kasu da ni na fito, to a ciki fa sai ɓangaren nan na faɗan suke ba. To wannan isa ni kuma sai nake tsokanar su.
Allahu akbar.
Eh, da wannan sunayen. Shi wancan sunan, Allah ya ji kanshi, Allah mai rahama, sunan shi Aminu Muhammad Sabo, amma da yake bai da kiba ana ce mai Tsigi Tsila.
Allah sarki.
Ciroki ya sa mishi suna. Muke tsokanar shi haka. To shine da na yi abu sai in ce ai Tsigi Tsila ne ya zuga ni. Can kuma a Two Effects ma in ce Yakubu Muhammad ne ya zuga ni. Kamar irin in the end, ƙarshe na a fim in ya zo ɗin nan ana sai in ta kira sunan su, ina duk su suka zuga ni nake wannan abin. To ka ji wasan da nake jan su da shi kiran wasa ne.
Na'am, wani irin nau'in abinci kika fi sha'awanci ne?
To ainihi kaga dattijuwa ce har ga Allah, kuma tun kan tsufa ma ni na fi son tuwo miyar amma ta ji roman nama.
Batun sutura fa?
Tuwo miyar sutura kuma na fi son atamfa, alhamdulillah. Na fi min zama soft a jiki.
Wace ce babbar aminiyanki a masana'antar fim?
Allah ya mata rasuwa, ita ce Hajiya Amina Garba Dumba kenan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah ya ji kanta ya mata rahama. Sai kuma Lubabatu Madaki, tana nan da ranta, ita ma muna mutunci da ita sosai.
A baya an ta jin yawanci 'yan wasan Hausa sun fi mutuwa ta hanyar haɗari haka. Me ya haifar da haka ne?
A Ubangiji ya kaddaro abin sa, ni ba za a iya ban san dalili ba. Allah ne ya halicci kowa, Allah ya dai, amma kuma ni ma tambayar ni ma, oke, sai 'yan wasan Hausa ke mutuwa ta hanyar accident?
A kamar an fi jin hakan yawanci mace-macen su.
Yo, ai da yake su duniya ta sani, su duniya ta sani, shi yasa aka fi ji. Amma dubu nawa ga su nan ake ta yin accident a hanya. Wannan kamar wani camfi ne.
Menene babban burinki a duniya, Hajiya?
Babban buri na shine insha Allahu in ga na gama da duniya lafiya ba cikin wahala ba. In cika da imani, in koma ga Ubangiji na lafiyar Allah in Allah ya shine babban buri na yanzu.
Wani albishir kike da shi ga masoyanki masu kallon fina-finanki?
To albishir shine na buɗe event center wanda ke zama a Kano. Sunan shi Daso Event Center.
Masu biki, masu yin biki, walima, suna, birthday, waye, gashi nan, reception, duka muna yi shine. Sannan kuma ina da films da nake yawan fitowa a series film. Akwai Alaƙa na kamfanin FKD. Akwai kuma, ya yake da suna, akwai Labari Na, kowa ya san shi dama wannan. Ina fitowa, su ci gaba da kallon su. Insha Allahu za su ci gaba da ganin nishaɗantarwa ɓangaren ɗina na fim.
Ko kina da wani sako bayan wannan?
To, sakona shine dai mutane na yawan zagin yan fim, although ba za ka dai hana mutum da zagi ba dan bakin shi ne ko wani abu. Yan iska ne, karuwai ne, especially mata. Amma har mazan ma duka ba su tsira ba namu. So abin da ke so mutane su gane, kira na gare su, idan kana zagin mutum akan abin da yake yi, baka ce mishi ma misali, tunda kai a gurin ka, to your own perception, kai kana ganin abin da yake haram ne ko kuma a bai dace ba, to kai mishi addu'a Allah ya shirya. Shine kyakkyawar kalma ga kowa, kowaye, ko mutum ma shaye-shayen wani ƙwaya yake, kar ka ce Allah ya tsinewa ni, Allah ya dan iska. A'a, zaka gani a ɗakin ka, a 'ya'yanka ko a jikokinka. Wannan confirm haka yake. Eh, to shi sa kullum yana da kyau a dinga kowa kalma mai kyau, ko mutum ya ɓaci, ka ce Ubangiji Allah ya shirya shi, that's all. Amma ce a hau yan iska ne, ai karuwai ne, a hau, to mutum zai ga karuwa tsakar gidansa. Dan mu na mutum, alhamdulillah, daɗa sanarwa jama'a zami ba inda muke kama hannu namiji kama hannun mace, babu shi. Ba inda ake kwanciya ta kamar yadda ake a sauran ɓangarorin Najeriya fim sun su. Mu a nan arewa ba ma haka. Bayan haka kuma ba ma duk ɗanka ne ma zai fito acting a matsayin ɗanka. Ke uwa da kike ɗanki ne saurayi babba, ba za ki je wai in ya faɗi ya zame ya faɗi ko in ya mutu ka kwan irin yanda ake ka riƙe shi nan, wai baka isa kai ba, wai dai ka matsa gefe kana, ko kuma matsayin mijinka ya fito. To duk fa muna kiyayewa ne fa wai dan dai a zauna lafiya. Amma duk da haka, compared to na 'yan sauran masu yin fim ba sai na kira sunaye ba, da sun ƙasar waje ma za a riko mutum a riƙe. To mu matsalar har yanzu duk abin da za mu sai an zage mu, ba ma taɓa yin fari a idanun jama'a. Wannan nake gaya jama'a gaskiya, wannan faɗa ce ta Allah, kamata dini tudani, duk abin da kai sai an maka. In ka zagi dan wani sai an zagi ɗanka, kuma sai ka ga irin shi a cikin gidanka. So kullun kalaman kowa i zamana mai kyau. Allah ya shirya, Allah ya daidaita. Ni shine kira na ga jama'a.
Ni na mamakin mutane, in kana jin haushin mutum ka fito a daku kawai, amma magana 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 ba ta kai maka ba. Allah, ni ina jin haushin mutum, Qur'ani zuwa zan ɗin fetur, in na ɗau fetur in zuba mana ni da shi in kunna ashana.
Muna godiya da aron lokacin da kika ba mu, Hajiya Daso, da fatan mun sake tuntuban ki a wani karon ko a wani shirin zaki ba mu haɗin kai kamar yadda kika ba mu a yau. Muna godiya.
Eh, insha Allah, ni ma na gode. Allah ya ba ku sa'a ayyukan ku, Allah ya tsare ku, Allah ya kare ku, Allah ya sa ku gama ayyukan ku lafiya.
Amin summa amin. Muna godiya ƙwarai.
Na kwana lafiya, yau sai da safe.